Asabar 15 ga watan Yuli shekara ta 2023, wanda ya daidai da 27 ga watan Zulhijja shekara ta 1444, a wannan masallaci na Umar bin Khattab da muke karanta Minhajul Muslim. Ana magana game da siffar sallah. To wannan zama a kansa za mu tashi, yadda ake zaman sallah. Wato a wajen wasu malamai akwai bambanci tsakanin zaman tahiyar farko da zaman tahiya ta biyu, amma a wajen wasu malamai da zaman tahiyar farko da ta biyu duk iri ɗaya ne. To shine shi malamin zai mana bayanin siffar yadda ake wannan zama, shi sa muka kwana a kansa. Kuma ga shi ga benci ya yi nisa, bare a hau a nuna yadda ake yi, sai dai a yi tasha ci faɗi yadda za a nuna a gani. Da a ce bencin yana kusa, to kaga za a iya hawa kansa sai a ga yadda ake yi, amma yanzu ba zai yiwu ba. Wato yadda zaman yake, shi zaman sallah iri uku ne. Akwai zama wanda za ka lankwashe ƙafa kamar yadda muke zaman cin tuwo a da, yadda mutum ya zo cin tuwo a ce zauna ya lankwashe ƙafarsa, ƙafarsa ta hagu ta shiga ƙarƙashin ƙafar ƙaurinsa na dama, yadda dai ake zaman tahiya da kowa ya sani, amma mazauninka yana ƙas. To wannan shine zaman da Malikiya suka ɗauka da wasu malamai cewa da zaman farko da zama na biyu duk irinsa za ka yi. Wasu kuma suna ganin zaman tahiyar farko sai ka shimfiɗa ƙafarka ta hagu, ka hau kan tafin ƙafarka ta hagu ka zauna a kai, amma a zaman tahiyar ƙarshe sai kuma ka shigar da ƙafarka cikin ƙarƙashin ƙaurinka na dama ka zauna a kan mazaunanka, ma'ana kan duwawunka, yana ƙas. Zama na uku shine cewa ka kafe ƙafafuwanka haka ka zauna a kan dunduniyar ƙafarka. Wato a zaman tahiyar farko ka kafa ƙafafuwanka a ƙas ka zauna a kan dunduniyarka a zaman tahiyar farko da zama tsakanin sujudu guda biyu. Haka wasu malamai suka ce. A dunkule duk zaman da ka yi a sallah ya yi kawai, ba wani zama da ya fi wani. Yauwa, ya danganta, idan ƙafarka ta maka ciwo miƙar da ita ko kai zaman harɗe, an gane ko zaman 'yan kuntukuru. Domin Ibn Umar baya ina koya wani sallah yadda ake zama, sai ya ce to kai kuma ai ba haka ke naka zaman ba, ya ce ai ni kafa ta ba ta da lafiya. Da wanda yake da larura ya yi zaman da ya masa kwanciyar hankalinsa, wanda ba shi da larura ya zaɓi zaman da yake so, duk ɗaya ne. Amma ba su yarda ka zauna a kan dunduniyar ƙafarka a zaman tahiyar ƙarshe ba, wannan ba a ce a haka ba. Amma a zaman tahiyya ta farko da zama tsakanin sujudu guda biyu za ka iya zama a kan dunduniyar ƙafarka. Amma zama na ƙarshe to ko ka zauna a kan tafin ƙafarka ko ka zauna a kan duwawunka. An fahimta? To na'am, shi zama raƙumi da mutane suke shi ne su sa ƙafa ɗaya bayan tafin ƙafa haka, ka gane? Zama asali akan dunduniya ke zama, ka gane ko? To wannan shi tunda babu, kaga yadda yake, kaga eh a'a ba sai da benci ba, shi yake zai kaga haka. To wannan shine zama akan dunduniya, shine daidai. Amma zaman Laraba da suke haka, to shi ko ba shi ake nufi ba, wannan shi ake nufi, saboda kare da namun daji haka suke zama. Amma zama haka shine ake cewa zaman raƙuma. To amma ba shine daidan ba, daidan shine kai haka, ko kuma kai haka, ko kuma ka zauna haka. To na'am, eh shine wanda zai gaya maka zaman samar kwatai. To na'am, eh to ai shi asali ba zaman raƙumi ake ba, zama ne asalinsa shine ka zauna akan dunduniyar kafafuwanka guda biyu kamar yadda na yi.
Amma ka sa kafa ɗaya da haka guda biyu ka haka ka zauna, wasu na ganin haka zama raƙumi ke, amma raƙumi na iya haɗa ƙafafuwansa guda biyu na baya ya zauna. Ba wata dabba da take ɗaukar ƙafarta ta baya guda ɗaya ta ɗora a kan ɗaya ka zauna, ba wata dabba take haka a duniya wadda aka sani. Yauwa, sai dai wancan zaman raƙuma shine ɗayan, shine wannan wanda wasu malamai suke cewa shi za ka yi, shine haka haka. Shi ma bai inganta ba, an daina yin sa duk. Amma kai yayi ba za ka iya mai kyan ba, amma ba laifi kai ba ai. Yauwa, abin da ya sa tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ayyana wani zama ya ce wannan shine zaman da za ka yi ba, an ga yayi wannan zama, an ga yayi wannan zama, amma da ya shekara 60 saboda ya ƙara nauyi, ya ƙara ƙiba a yanda yake. Kasan Larabawa idan suka ƙara shekaru sukan yi ƙiba, wanda ba shi ke cewa gijirgi naman tsufa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shekara 60 ya ƙara nauyi, ya ƙara ƙiba a kan yadda yake da. Don haka zama ba zai yiwu sosai a gare shi ba, saboda ƙafafuwansa ba zai yiwu ba. Don haka yana zama daidai wanda zai ba shi hutu, kai ma kuma za ka zauna daidai wanda zai baka hutu. Da haka kuma bai ce da wasu musulmi a zamaninsa sahabbai wannan zaman shine kaza shi ya fi ko a'a, ga dai zaman da aka ga yana yi kuma shi za ka koya. Amma shi bai ayyana wani ba, sai dai su malamai na addini shugabannin mazhabobi sun zaɓi wanda hadisi ya fi inganci a fahimtar su, ko wanda suka ga malamansu suna yi, ko wanda suka ga manyan mutane sun fahimsa. Kamar Malikiya suna maganar farashi wanda yanzu ne mai ke magana a kansa. To wasu kuma suna ganin ba haka ba. Ala ayyi halin ba za a tilasta mutum wani zama na daban ba, don kuwa ba a ruwaito tilasta wannan abin ba. Abinda ko ba a tilasta shi a wajen Allah da Annabi ba, to ba za a zo a tilasta shi akan mutane ba. In za ka sallah a zaune, za ka zauna, za ka sallah a zaune daidai yadda yi maka daidai. Akan kujera za ka yi ta mata ta girki, ko akan kujera mai hannu, ko akan benci, ko akan dakali. Kai ka san yadda za ka yi zaman ka, yadda kai ka san halin da kake ciki, za ka yi zaman da ya maka daidai yadda za ka zauna lafiya. Yawwa.
Allah ya ta malam, amma na ga biyun nan tafi.
To kuma kowa ba yana da iko ya zaɓi nasa ba? Ni annabi ne? Ba wanda ya fi min zaman lafiya a jikina. Ai shi zan. Ka fahimta ko? Ni ma da sai in yi wannan na malikiyar, amma yanzu kuma in na yi zan cuya ko ba zan ji daɗi ba, in ba na samu wajen da ya min balance ba. To tunda bai min balance ba, sai in je in yi wanda ya fi min sauƙi ba. Zan ɗora kai na wani musifa ne da sunan ba Allah, bayan Allah yana so na fiye da nake son kaina. Ka fahimta ko? Yawwa, ai Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ban sa muku kunci a addini ba. Ya ce yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah sauƙi yake so da ku ba tsanani ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta ce duk lokacin da abu ya zo gabansa yana ɗauka wanda ya fi sauƙi in ba saɓan Allah ba ne. Shi sa ma duk abin da ya fi sauƙi shi za mu ɗauka in ba saɓan Allah ba ne. Dan shi ne fitilanmu, shi ne kuma jagoranmu. Yauwa, an fahimta? To shi ne yanzu zai yi bayanin waɗannan zama a abu na takwas. Ya ce hay'atul julus, sifar yadda ake zama alwaridatu anhu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daga Annabi. Kun san aiki ba shi da siga, aiki ba shi da siga, magana ita ce take da siga, amma aiki ba shi da siga, ba wanda ya sai fassara aiki, ba zai fassaru ba. Dan misali idan ya zama da ka zo ka ce wani ya mari wani, wanda ya ga marin shine zai fi fahimta yadda aka yi marin, amma kai da ka tashi ba da labarin marin nan za ka bayaninsa ne kamar yadda ka gani, kuma ƙila wani ya fahimce ka, wani ba zai fahimce ka ba. In ka ce ya zura masa tafi, kaga da ƙarfi, ya kwaɗa masa mari, kaga da ƙarfi, ya mare shi, zai iya zama da ƙarfi ko ba da ƙarfi ba. An fahimta? To aiki ba shi da siga, shi yasa tunda aiki ba shi da siga, Ba za ka hukunta shi ba sai da dalili. To fi sifati salatihi sallallahu alaihi wasallam, a siffar yadda annabi ya yi sallah, wahiyar ibtirashu shine ka shimfiɗa ƙafarka, zaman da Malikiya suka ce ka zauna kan duwawunka, kuma tafin ƙafarka ko ka kafe ko ka kwantar. Fi sa'iril jalasati, a ragowar dukkan wani zama na tsakanin sujudu guda biyu ne, ko kuma a'a na zaman tahiyar ƙarshe ne, ko kuma a'a zaman tahiyar farko ne. Wa tawarruku, ko kuma kai zaman tawarruki, shine wanda duwawunka yana ƙas, cinyarka tana ƙasa, tafin ƙafarka ya shiga ciki. Shi ko iftirash shine ka shimfiɗa tafin ƙafarka, ya zama tafin ƙafarka a sama ka zauna a kansa, bayan tafinka yana kan ƙasa. To shine iftirash. To al-iftirashu, zaman da ake da shi iftirash, wa huwa shine an yaj'ala baɗina rijlahu yusra, cikin tafin ƙafarka na hagu ya zama na ka miƙo da shi, ka ɗora duwawunka a kan tafin ƙafarka ta hagu ka zauna, wayan subul yumna, ƙafarka ta dama kuma ka kafe ta ko ka kwantar da ita kwanciyar magirbi. Wannan shine iftirash. Ka shimfiɗa tafin ƙafarka na hagu wannan, sai ka zauna, duwawunka ya zama yana kansa a zaune, kamar masu ƙiba da shauransu shi ya kamace su, ya zama na ka shimfiɗa tafin ƙafarka na hagu, duwawunka kuma ya zama kan tafin ƙafarka ta hagu. Wannan ƙafarka ta dama ko ka kafe ta haka ko ka kwantar da ita haka, wanda ga dama. In kuma ka kwantar da ita haka, 'yan yatsunka suka kalli ƙasa, ba ka yi laifi ba, amma ya fi kyau 'yan yatsun su ma su kalli ƙibla. To wannan shine iftirash. At-tawarruk, shi ko zaman tawarruki, huwa shine an yaj'ala baɗinar yusra, tafin ƙafarka na hagu ka shigar da shi ta hata fakhidhi yumna, ya je ƙarƙashin cinyarka ta dama. Ka shigar da tafin ƙafarka ta hagu, ka shigar da shi ya zama ƙarƙashin cinyarka ta dama. An fahimta ko? Duwawunka ke na kan ƙas, shine tawarruk. Wa yaj'alu aliyatahu alal ardi, sai ya sanya duwawunsa akan ƙas. Wayan su ba qadamahu yumna, ƙafarsa ta dama kuma ya kafe ta. Har ma mutum zai iya jawo ƙafarka ta gefen, domin tafin ƙafafuwanka na dama na hagu kai sun fito waje, za a iya ganin su a ɓangarenka na dama, saboda ka shigo da shi ta ƙarƙashin cinyarka da ƙaurinka, za a iya ganin tafin ƙafarka a waje. To wannan shine tawarruki. To su Malikiya wannan suke yi a duk zamansu, amma su wasu malamai suna yin iftirash a zaman farko, a ƙarshe kuma su yi tawarruki. Wasu kuma duk sallar gaba ɗaya tawarruki suke. To amma shi wancan zama na raƙuma, to malamai da yawa sun daina aiki da shi. Wa yaj'alul yadul yusra, to idan ka yi wannan zaman ka gane yadda ake zaman, in ma baka gane ba, yi zaman da zai maka farin ciki a ranka, wato zaman da zaka ji daɗi a hankalinka, a tunaninka, a lafiyarka. Yi wannan zaman, makasudi ne ka lankwashe kafarka. In ba za ta lankwasu ba, mai da ita. Wa yaj'alu al yadul yusra, hannunka na hagu, wannan hannunka na hagu sai ka ɗora shi fauka ar-rukubatul yusra. In gwiwarka tana haka, sai ka ɗora haka, ya zama na kamar ka rufe hanyar mota, a ce ga gwiwarka nan, to sai ka haka, kaga ka rufe gwiwarka kenan, kokon gwiwarka. Ko kuma ka dawo da sunan sama, kaga to duk wanda ka yayi. Amma in ka je ka sa su tsakanin cinyoyinka, to ba sa ka ba, ba kai laifi ba, amma ba kai abin da aka ce ba. Zaka abin da ake nema shine wa yaj'alu al-yadul yusra, ka sa hannunka nagu, tafin hannunka nagu, fawqar rukubatul yusra, saman gwiwarka haka, ka ɗora shi kawai akan gwiwarka haka, ko kuma ka turo shi haka ya rufe kokon gwiwarka, duk wanda ka yayi. Mabusudatul asabi'i, yan yatsunka ka bar su a shimfiɗe, ba a ce ka wani matse su ɓoye haka ba, wanda ya sa ka wani matse hannu, a jiyar su yadda Allah ya yi su kawai haka. In haka a buɗe suke a buɗe, in amma haka suke yadda yan yatsunka suke, ba a ɗora maka nauyin sai ka yi wani haɗe sai ka wani haka ba, wanda ya ce kai wannan.
Ko a sujuda ka yi wani haka, ba wanda ya sa ka. A ruku'u ne ma aka ce ka buɗe yatsunka haka, yadda za ka zama ka riƙe gwiwarka ta riƙu, ka ɗan turo da gwiwarka ɗan gaba kaɗan don bayan ka yi balance. Da haka ka ɗora tafin hannunka na hagu a kan cinyarka ta hagu, ko ka rufe ƙwaƙon gwiwarka, ko kuma ka jawo su baya su zauna a kan cinyarka kusa da ƙoƙon gwiwarka. Shi ne haka, ga ƙoƙon gwiwarka nan kai haka. Amma ka zo kai wani haka, to ba wanda ya sa ka, amma ba ka yi laifi ba, amma ba ka kace ai ba. Sai ka ce ka ɗora su haka kawai, kuma ba a ce ka ɗora musu aiki ba, ajiye su yadda suke kawai, ba a ɗora maka aiki a kansu ba. Yawwa. Wa ya ƙabidu asabi a yadda hulyumna, ‘yan yatsunka kuma na dama ka dunkule su ɗaya, biyu, uku, ko kai haka, shi wannan kai haka da shi, kaga kai haka, ko kuma kai haka ɗaya, biyu, kai haka, ya zama ga ƙofa, ka yi haka da shi ga ƙofa, kuma ka makale wannan, shi kuma haka, shi kuma ga wannan, shi kuma wannan ka ga dama kai haka, in ka ga dama ka bar shi haka. Waɗanda suka ce ka bar shi haka, Allah ɗaya. Wanda suka ce ka yi masa haka, kana korar shaiɗan. Wanda duk ka zaɓa ka yi. Wasu sun inganta hadisin da ya ce ka bar shi haka, wasu kuma sun fifita hadisin da ya ce ka haka. To kuma idan kai haka, to wannan ba a ruwaito shi da wannan ba, sai rasa gane yadda za a karanta abin da ake nufi. Za a ga mutum ya haka, shi kuma ya ɗora hannunsa haka, yana haka. To saboda shi yana tsammanin haka za a yi, tunda ba a nuna maka yadda za a yi ba. Amma yadda ake yin kaje makaranta an koya maka, haka za ka yi, gashi haka. Amma idan ka zo kai haka ba kai laifi ba, ba aka ce a yi haka ba. Amma da yawa za ga mutane haka za su yi, suna haka ko suna haka, suna haka. Amma kamata ya zama haka, kana haka ko kuma ka bar shi haka. To wa ya qabidu asabi a yadda hulyumna, ka dunkule yan yatsunka na dama, shine ɗaya, biyu, uku, ka makale su haka, kuma ka ɗora shi wannan a haka, shi kenan. In ka ga dama kuma kai haka, in ka ga dama kai haka, duk yadda ka yayi. Kulluha baki ɗayansu. Waya shiru bis sababa, sai kai ishara da na tonan faɗa ɗan Ali, gashi wanda ake wanke baki da shi. Yuharrikuha, za ka dinga kaɗa su inda tilawatu tashahhudi, lokacin da kake tahiya. Ba za ka daina kaɗawa ba, in kaɗawa kake sai ka ce assalamu alaikum. Ba za ka daina tsaye da shi a haka ba sai ka ce assalamu alaikum. Amma dan ka gama tahiya ba za ka ajiye hannunka ba sai kai sallama, saboda isharar tana nan. Su Hanafawa su ne suke ganin kawai za ka bi 'yan yatsunka haka a kan cinyarka, sai ka zo ashhadu an la ilaha illallah kawai sai ka ɗaga, da ka gama sai ka mayar. Su haka suka fahimta. Amma abinda malamai suka faɗa wasu shine kana haka, da ka zo ashhadu an la ilaha illallah sai ka ɗaga shi haka, in ka gama ka dawo da shi. Ko idan kana kaɗa shi haka, da ka zo ashhadu an la ilaha illallah kai haka, in ka gama ka ci gaba. To waya shiru bis sababati, kai ishara da ɗan Ali, yuharriku haka, dinga kaɗa shi, kaga ya ɗauki kaɗawar shi, inda tilawatu tashahhud, lokacin da kake tahiya. Lima ruwiya, saboda abin da aka ruwaito, annahu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah, kana iza jalasa, idan ya zauna fi tashahuda a tahiya, wa za a yadahu al-yumna, sai ya ɗora hannunsa na dama ala fakhidhihi al-yumna, akan cinyarsa ta dama, wa yaduhu al-yusra, ya ɗora hannunsa na hagu ala fakhidhihi al-yusra, a cinyarsa ta hagu, wa ashara bis sababati, sai ya ishara da ɗan yatsansa haka ya fito da shi. Walam yujawiz basarahu isharatahu, idansa yana kan ɗan yatsansa in yana tahiya, idansa yana, ba ta ka ce kai haka ba kuma, a'a, ka bar shi yanda yake haka, amma hankalinka yana nan. Amma ba ce ka ce kuma ka koma kuma kana kallon sa haka ba, kuma kana masa haka ba, haka aka ce ba. A'a, Alƙali Hussein na Hanafiya shine wanda ya ce ɗabi'a ta ɗan adam ba ta son abu ɗaya. In kana tsaye ka kalli wajen sujuda, idan ka yi ruku'u ka kalli 'yan yatsun ƙafarka, idan ka yi sujuda ka kalli hancinka, idan kuma kana suju abin nan kana tahiya ka kalli ɗan yatsunka. Amma ba ce ka ce ka juya hankalinka ba, kamar rabi halala rabi kallo.
Kawai. To wannan shine yadda ake yin zama. Na tara, wad'ul yadaini ala sadri, qablu kenan. Wad'ul yadaini ala sadri, mutum ya ɗora hannayensa akan ƙirji. In ka ga dama ka ɗora akan ƙirji haka, in ka ga dama ka sauko da shi zuwa murfin kirjinka, murfin cikinka haka, in ka ga dama kuma ka ajiye shi haka. Amma ajiye shi a ƙarƙashin cibiya wannan ba shi da wani ƙwari. Yawwa, amma abin da aka sani, ko ka ɗora a ƙirji, ko ka yo ƙasa da shi tsakanin murfi da ƙirji, ko ka ɗanyo ƙasa da shi ka ɗora a kan cikinka, kada ya wuce saman cibiyarka. To wannan ƙabalu da aka yi ta jayayya a kanta a Najeriya, da can mutanen da suke yin ƙabalu sai tsiraru su da suke yin ƙabalu. Daga baya lokacin da wasu ka soma zuwa Maka suka ga mutane suna yin ƙabalu, nan ma ta ƙaru. To zuwan Shehu Ibrahim, ya zo Najeriya zuwansa na farko 1938, yau shekara 80 kenan ko ba wani abu. To 1938 ya zo Najeriya, shi kuma yana yin ƙabalu. Mabiyansa da suke bin faila suka ga yana yi, su ma suka yi ƙabalu. To yin wannan ƙabalin da suka yi sai ya saba wa abin da mafi yawan mutane suka saba. To wannan ya haifar da rigingimu, aka wayi gari rigima ta yi zafi tsakanin malaman da su suke ganin ba za a yi ƙabalu ba, kamar malaman Madabo, da kuma wani suke ganin za a yi ƙabalu kamar mutanen Salga, mutanen Malam Salga, da kuma ragowar mabiya Shehu Ibrahim. To wannan rigima ta yi tsamari, aka yi ta rigima tsakanin malamai da suke nan da kuma wasu ƙadarawa. To aka zo aka yi ta rigima akan wannan rigima, aka yi ta rubuce-rubuce. Shehu Ibrahim aka yi masa wasiƙa, ya rubuto littafinsa Rafa'ul Malam, wanda a ciki ya yi bayanin ƙabalu da hadisai da komai, da kuma magana kan ɗaga hannu za a tafi ruku'u, ɗan za a ɗago daga ruku'u. Har ma ya ce in mutum ya zo masa da hadisi da ya ce annabi ya yi sadalu, zai ba da littattafansa da na Alhaji Ubaringin. To da haka duk da babu hadisin dama. To sannan ana nan kuma rigima nan ta yi tsamari, Allah ya ji kamala da mai ishiriniya na kan Karofi, shi ma ya zo ya rubuta waƙarsa wanda ya ce duk wanda ya kawo masa hadisin ƙabalu, hadisin sadalu, duk abin da ya mallaka a duniya zai bashi. To wata rana yana tafsiri a Tagwayen Gida, sai ya zo yake cewa bambancin sadalu da ƙabalu kamar mutumin da ya sa shot da wando da wanda ya sa babban riga da ya ciki da wando, wa ya fi kamala? To wannan ya tada hankalin mutane, da haka aka zo aka ce za a kashe shi, saboda a lokacin akwai ragowar hauka da ragowar jahilci da rashin wayewa. Don haka aka zo aka ce za a kashe shi. Wannan ya sa ba a yi tafsiri da azumi a wannan ranar ba, sai ɗan uwansa ƙaninsa Malam Salisu ɗan ruwan tsa, Allah ya ji kansu gaba ɗaya, ya zo ya yi tafsiri. Daga baya dai abubuwa suka kwanta aka ci gaba. To lokacin da a 1964, lokacin da abubuwa suka yi zafin rigima ta yi zafi kan ƙabalu, sai ya zama aka zo aka yi rigima a ƙasar Sokoto, wanda 'yan sanda suka shiga aka kashe wajen 'yan sanda guda biyu a kan rigimar ƙabalu da sadalu. Wannan ya sa aka zo aka tara malamai aka sa doka, duk wanda zai yi sallah a masallacin Juma'a na sarki kada ya so yin ƙabalu. Shi sa duk masallatanmu na ƙauye ba sa yin ƙabalu a masallatan Juma'a. In dai limamin sarki ne to aka hana shi yin ƙabalu, na gwamnati ne. In zai ƙabalu ya yi a nafila ko a gidansa. Amma idan kai ka gina masallacinka da kanka, ka zo kai ƙabalinka da limaminka ku ƙarata. Amma masallacin sarki ba a yadda ka yi ƙabalu ba. Har yanzu kuma a mafi yawan masallatai na ƙasanmu limaman Juma'a na masallatan sarki ba sa yin ƙabalu, sai dai wanda ya ga dama ya yi a nafila, in masallacinka ne ka je ka yi. To wannan aka zo aka yi ta irin waɗannan rigingimu, har kuma aka samu wannan bawan Allah Dutse Baban Hanne, Allah ya ji kansa, wanda shi kuma yake yawo yana cewa duk ɗan ƙabalu kafiri ne, a sumar da shi Da ya farfado ya sake faɗa, a yi masa dukan tsiya, har ma ya zo baya iya hawa keken, sai dai ya tura kekensa, yana faɗa da ƙyar muryarsa ta dashe, na faɗa dai ɗan ƙabalu kafiri ne. To kaga aka zo aka yi masallacin 'yan ƙabalu a Fage, in ka shiga kai ƙabalu, in ka fito, in ka tafi masallatan da ba na ƙabalu ba, in kai ƙabalu a dake ka ko a tunkuɗe ka ko a ɗauke ka a jefar da kai waje. In kuma ka je inda ake ƙabalu, ka je kai sadalu, a jefar da kai. Aka zo aka yi ta rigima har ƙadirawa suka shigo. Malaminmu Malam Kumasi ya zo ya rubuta littafinsa Dalilu Sadil domin ya ƙarfafi maganar sadalu. Allah ya ji kan Malam Mustapha, kwanan nan ya rasu, almajirin Shehu Mai Hula, shi kuma ya masa raddi. Aka ji zafi cewar yaro ya masa raddi, manya sun masa shiru. To sannan Malam Sani Kafinga shi ma ya masa raddi. To duk suka yi ta raddi. Daga baya Malam Alin Kumasi ya rubuta littafinsa Fatahul Hakamul Adal, inda ya kawo cewa da ƙabalu da sadalu da abu ɗaya ne, a daina rigima, kowa kuma ya suka dawo kan hanya. To da aka gama rigingimun ƙabalu, yanzu ma kaga saboda dama ma har mutum sai ya guda biyu in ya ɗago ya yi. To ita wannan guda biyu da kake in ka ɗago ita, shi Shak bin Baz yana ganin za a yi, amma Shak Albani radiyallahu anhu ma shi kuma yana ganin ba za a yi ba don babu hadisi. Ko da yake wani malamin Pakistan ya yi rubutu littafi guda, amma bai iya kafa hujja mai kwari ba. Shi ma kuma Malam Sheikh bin Baz ya yi amfani da wani hadisi na Nasa'i a kansa ya dinga dabal mala. Amma magana sahihiya, hadisi sahihi da zai ce ka yi kabalin ka ɗago, ba wanda ya rato annabi ya yi. To amma a mazhabar Hambaliya su suna ganin idan ka ɗago daga ruku'u kamar wajen alƙunut, ko kuma limamin kan ya ɗago daga ruku'u yana daɗewa, to babu laifi idan hannayenka sun daɗe a ƙas a sake don kada jini ya taru ka ji sun maka dundurus, babu laifi ka sake ƙabalu. Amma ba su ma ba su ce annabi ne ya ce ba. Wannan shine asali. Amma ragowar malaman mazhaba ba wanda yake yin wani ƙabalu. Amma al-Insaf fi Asbabul Ikhtilaf na su Hambaliya, su sun kawo da ragowar littafansu a babin Hambaliya, amma ba hadisi ba ne. Yau amma waɗanda suke yan birni na sha'awa sun ga ana ya burge su a ta yi, Allah ya ba da sa'a. Mu dai ba za mu yi ba.
Amma wanda yake kama ƙirji ɗin, malam?
Na?
Wanda suke yin kama ƙirji ɗin haka, suka ce wai duk yadda mutum ya je, ko ya haka, ko ya haka, ko ya haka.
Eh, shi ne aka ce duk wannan, amma da ka tafi ƙasan cibiya, to shi ne aka ce baka tafi daidai ba. To su malaman musulunci kamar Imamun Malik, shi a Mudawwana yana ganin ba za ka yi ƙabalu ba. Amma malaman Malikiya na gabas na Iraq su suna ganin za ka yi ƙabalu. Amma malaman Malikiya na yamma na Afirka gaba ɗaya, Andalus, Spain da Najeriya da waye, ba za ka yi ƙabalu ba. Amma su Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya za ka yi ƙabalu. Amma kamar Hassan Basari yana ganin sadalu za ka yi. Kamar Auza'i yana ganin kai wanda ga dama, ƙabalu ko sadalu. To haka wasu malamai suna gani. Amma lokacin da tabi'ai suka ga mutane sun ɗauki ƙabalin nan da muhimmanci fiye da matsayinta, to su dama a tsarin sahabbai da mutanen kirki, in mutane suka nemi su wuce makaɗi da rawa, to za su hana wannan abu. Da haka sai suka zo suka hana yin ƙabalu. Saboda me? Saboda mutane sun ɗauke ta daga mustahabi ko halal sun kai ta inda bata tsaya ba. To duk lokacin da su manyan mutane suka ga mustahabi za a wuce makaɗi da rawa a kansa, ko mutane za su kamba shi fiye da matsayinsa, to sai a ce a'a, ko a hana ko a soke shi. Da haka suka dinga dokewa. Saboda me? Saboda ba a son mutane su ajiye abu ba a inda yake ba. Ba a son farilla ta koma sunna ko mustahabi, kamar yadda ba a son mustahabi ya tafi matsayin wajibi, haka ba a son makaruhi ya tafi matsayin haram. Saboda me? Saboda su al'ummar gari, gama gari, common man ko layman, shi so ake a gina shi akan wajibi kawai da farilla. Domin in ka ce za ka gina shi akan mustahabbi, za ka wayi gari ya ajiye maka mafi yawan abubuwan da suke wajibi a kansa ya koma kan mustahabbin nan, saboda shaidan ya fi taimakawa a nan. An fahimta? Sannan kuma ba a san a wayi gari mutane su yi hukunci saɓanin hukuncin da ya kamata. Shi yasa lokacin da Sayyidina Usman ya ce duk wani sahabi da yake auren Kirista Ya sake ta. Duk sahabbai suka saka, amma Huzaifatu bin Yamani bai saki tasa ba. Sayyidina Usman ya ce ba zai saka ba. Bayan Sayyidina Usman ya bar duniya sai ya sake ta. Aka ce to me yasa zaka sake ta yanzu bayan mai shugaba ya ce ya ce a wancan lokaci kada mutane su ɗauka haramun muka aikata, su san waɗanda suka saki matansu na Kirista ba haram suka yi ba na aurensu. Don haka na kisa kattawa don a san ba mu saba wa Allah ba. Saboda shi ne tsari na tunani na hankali yadda za a gina tarbiyyar mutane kada su je su wuce makaɗi da rawa. An fahimta? Da haka ita ƙabalu ba ta wuce aikin sallah ba, amma ka ɗora mata wajabci a'a. Amma ka zo kai karambani ka ce annabi ya yi sadalu a'a, amma ba ta zo a aikin da ya zama dole ba a'a. Ƙabalu in ka yi a sallah ta yi, inda laifi ne ba zai yi waɗancan manyan tabi'ai su ce ko kai ƙabalu ko kai sadalu da ɗaya ba, ko kuma har wa'yansu ma a ruwaito su ce sadalin suke yi kamar sasin basari, ba zai zama abin nan ba. Muhimmi dai sadalu sallah ta yi, ƙabalu sallah ta yi. In an ce wanne ne aka roto annabi ya yi, an ga ya yi ƙabalu, amma ya yi sadalu babu. Ko da malamin mu malalin kuma sai radiyallahu anhu da ya dalilin sadil ya kawo hadisin Sa'adu Sa'idi ya yi ta bayani a kansa, wannan bayani ne na ilimi, kamar yadda shi ma ya faɗa mana cewa wannan bayani ne na ilimi. Yawwa, ya yi shi ne saboda a lokacin kowa yana kare ɓangaren da yake ciki. Ba ƙadire dole ya kare ɓangarensa, ba tijjane dole ya kare ɓangarensa. Wannan shi yasa aka ta samun saɓani har malaman Madabo suka rubuta wannan tambayoyi guda kusan 1000, suka ce yan Tijjaniya sun isa su ba su amsa. Su kuma yan Tijjaniya suka ga cewa wannan ma ba su ma isa a saurare su ba. Duk waɗannan rigingimu ne, mun gode Allah yanzu duniya ta yi kyau. Wanda ya ga dama ya ƙabalu, wanda ya ga dama ya sadalu. Amma idan aka ce ina hadisin sadalu, kada ka yi ƙarya, babu. Amma rashin hadisi bai sa a ce yin sadalu laifi ba ne, ko bai sa a ce in kai sadalu ba ta yi ba, ko ba malamin ɗaya a duniya mutumin arziki da ya ce in kai sallah ba kai ƙabalu ba sallah ka ba ta yi ba, babu shi. An fahimta? Sai dai kawai ƙabalu ita aka sani, ita ta shahara. An fahimta ko? To.
Shi ne da na kaulasan ya zo nan lokacin Abdullahi aka dinga kyamarsa ana cewa ya kawo fitina.
To wannan kuma rigingimu ne na siyasar addini da kuma addinin siyasa. Don yanzu muna cikin abubuwa ne guda biyu, akwai siyasar addini, akwai addinin siyasa. To Allah ya sauke.
Saka da alheri.
To sai ya ɗora hannayensa a kan ƙirjinsa, al-yumna fawqa al-yusra, hannun dama akan hannun hagu ya ɗora a ƙirji. Liƙauli Sahal, saboda Sahal ya ce kanan nasu yi umaruna, mutane ana umarta su an yadda ar-rajulu yadda yumna, mutum ya ɗora hannunsa na dama ala zira'ihi yusra, akan zira'insa na hagu, shine haka. Ko ka ɗora akan nan wajen ɗora agogo, ko kuma ka yo baya da shi, ko ka ɗora akan tafi, duk wanda ga dama kai, tunda dai ba a ce ga wata sufa da za a yi. To shine ya ce fi salati a sallah. Wani kaulin Jabir, sannan kuma Jabir radiyallahu anhu ya ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin, annabi ya shige wani mutum, wa huwa yusalli na sallah, wa qad wada'a yadahu al-yusra, ya dora hannunsa na hagu alal yumna akan na dama. Fanta za a sai annabi ya zare hannunsa na hagu daga kan hannun dama, wa wada'a al-yumna alal yusra, ya dora hannunsa na dama akan na hagu. Kaga yayi haka ya gyara. Shine Mallam Abubakar Gumi shi kuma yake cewa wannan ya gwada annabi ba sallah yake ba, shigewa ya zo, tunda shigewa yayi inda dole ne kaza da kaza. Shi ma kun san Mallam Abubakar Gumi shi baya kabalu, saboda shi ba maliki ne kuma shi alƙali ne. In ka ga ya kabalu sai dai a nafila, amma shi baya kabalu a farilla saboda malikiya, saboda shi alƙali ne. An fahimta? To.
Wato ana ga ta malam. In dai sahabi ya ce kanan nasu yi umaruna,
Ba dole ba, wannan haka dai suke cewa.
hukuncin marfu'i kawai za a bashi.
Ba zai yiwu ba. In haka ne me yasa Malikawa da waye suka yi tawilin wannan? Ba ka da sharhin Muwaɗɗa ne? A to da sharon bayanin malamai da suka yi cewa kana su yi ba hadisin Muwaɗɗa ba ne wannan? Kana su yi maruna? Eh to ba ga su Malikawa sun yi sharhi da cewa Ana umarta su, wa yake umarta su? Ba sun yi tawili ba. Da haka abin da aka fi sha'ifi zuwa a hankali, ana umartar mutane zamanin wa, waye ya faɗa? In sahabi ne ya faɗa kamar shi Sahal, to kaga Sahal bin Abdullah, kaga a Tustari wancan ba sahabi ba ne. In ko wannan Sahal ɗin ne, to kaga Sahal bin Sahal, to kaga sahabi ne. In sahabi ya ce ana umartar mutane, a wajen mafi yawan malamai annabi kenan, a wajen wasu kuma sai an bincika kafin a ce gashi. To babban abin da ake so ka gane shine kada ka wajabta abin da Allah bai wajabta ba. Kuma kullum ana ƙoƙarin a kautar da mutane kada su je su wuce makaɗi da rawa. Saboda me? Saboda idan ka ƙyale mutane sakaka, to za su tafi inda ba a ajiye su ba. In kana son su mari mutum, ka ce su zage shi. In kana son su dake shi, ka ce su mare shi. In kana son su kashe shi, ka ce ku masa dukan tsiya. To kowanne sai ka bi tsari, in baka haka ba sai ka je ka waye gari ka je ka yi musu hukuncin da bai kamata ba. To wannan shine na 10, addu'a fi sujudi, addu'a a sujuda. Addu'a a sujuda ka yi ta, ka roƙi abin da ka ga dama da irin harshen da za ka iya. Kada kai karamban larabci, ka yi ta waccan mata da Imamun Shafi. Imamun Shafi wata ne masa addu'a ba daidai ba, ita Allah da zuciyarta za ka yi aiki ba da bakinta ba, domin bakinta ba dai take faɗa abin take faɗa ba. An fahimta? Da haka kada ka je garin karambanin ka ce za ka yi addu'a da larabci, ka dinga yi kanka ɓanɓarama. Yi da harshen da ka iya, Allah yana ji. Kuma kowane harshe ba harshen da ya fi wani a wurin Allah, duk shi ya kawo su. An gane? To addu'a fi sujudi, yin addu'a a sujuda. Ai su kaga su mutanen fashin mace suka ce a aljanna wai fashanci za a yi, kowa ya faɗa. Ai muka je aljanna ba wanda ya san harshen da za a yi aljanna. Balarabe ya ce shi za a yi, wa ya gaya masa? Mu ma sai mu ce Hausa za a yi, ba shi ganin ba, tun da dai duk abin shaci faɗi ne, ba fata ba ne. Amma ai ba mu sani ba, sai mun je za mu gani ba. In ka ce larabci ne, wa ya faɗa? In ka ce fulatanci ne, ka san ba fulatani shi saboda gangancinsa ma shi ya ce wai ba balarabe ne kawai ya fi shi, kowa ya gaya masa shi kuma oho. Ai duk ɗan adam gaba ɗaya mahaifinsu ɗaya, annabi Adam da Hawa, kawai rarrabuwa suka yi, wanda ya fi kowa tsoron Allah kawai. Amma ba magana launi, ba magana kaza, ba tsoron Allah shine kawai. Amma duk wani kwashe-kwashe da za ka yi zatanka ne kawai. Yauwa. To addu'a a sujuda, liƙauli sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya ce ala, ku saurara ku ji abin da zan gaya muku. Wa inni ni nuhitu, an hana ni an aqra alqur'ana, in karanta alqur'ani raki'an a ruku'u aw sajidan ko a sujuda. Wannan hadisi duk da cewa yana da inganci, amma wasu malamai suna ganin ba laifi ba ne in ka yi karatun ƙur'ani a sujuda ko a ruku'u, amma wasu suna ganin makaruhi ne. Su masu ganin makaruhi ne ga hujjarsu, masu ganin ba komai suna ganin ai alƙur'ani ne tasbihi aka ce ka yi, ba wani abu. An gane? Fa amma ruku'u, amma in kuka yi ruku'u, fa azimu fihi rabba, ku girmama Allah a cikinsa. Shine subhana rabbiyal azim ko subuhu quddus rabbul malaikatu ruh, ko abin da ga dama. Wa amma sujuda, amma sujuda fajtahidu, ku yi bakin ƙoƙarinku fi du'a wajen roƙon Allah. Faqaminun, abu ne mai wahalar gaske a ƙi karɓa muku, ma'ana ba makawa Allah zai karɓa. Shi ce faqaminun ai haƙiƙun ba makawa an yustajaba lakum, Allah zai amsa addu'arku. Amma ikhlasinka da yardarka da Allah da miƙawa Allah shine zai taimake ka Allah ya karɓa. In kana sa Allah ya karɓa addu'arka, ka zama ba maƙaryaci ba, ka zama kana cin halal, ka yi ƙoƙari wajen bin tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi kenan. Amma kana cin haram, kana ƙarya, to za a iya karɓa addu'arka, amma ba ka da ƙima a wajen wanda ka roƙa. Shaiɗan ma ya roƙi Allah ya karɓa. Anzurni ila yawma yub'asu qala innaka minal munzarin. Da haka Allah yana karɓa addu'ar kowa, amma wanda yake so a karɓa addu'arsa, a girmama shi, a mutunta shi, a biya masa buƙata, kuma ya samu lada, kuma ya samu kusanci da Allah, to sai wanda baya ƙarya kuma baya cin haram, kuma yana bakin ƙoƙari wajen bin rayuwar Annabi, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma kamar Sa'ad bin Abi Waqqas, kamar irin su Imam Bukhari da wasu mutanen kirki da yawa waɗanda Allah ya musu baiwa da duk abin da suka roƙa zai biya musu, har Imam Bukhari na cewa yana jin kunya ya roƙi Allah domin ya roƙe shi zai biya. Da haka ma baya ina ganin kamar kada ya zama kuma abin ya wuce makaɗi da rawa. Amma da ya zo ƙarshen rayuwarsa ya ce Allah ka ɗauki raina, kuma ya ɗauki rainarsa a ran da ya faɗa. Kai dai kada ka roƙi Allah ka mutu ka ajiye wani. A'a. Yawwa, duk masifar duniya za ta wuce. Yawwa, ba abin da baya wucewa. Yawwa, masu tashe ma sun ce yanda hali ya yi ba gudu ba tsoro, ko sun ce ko da tubani shi ma ana kwance shi.
Ƙara ma lafiya, saka da alheri.
Sai ga shi kenan, kar ka tada hankalinka. Da aka ɗaura wa su samu bakin zuwa shekara 1000 ko shekara 100 kaza, ba gashi sun zo sun ƙare ba, sun mutu kuma.
Ta shekara 100 nan gaba.
To addu'a na 11, addu'a fi tashahhud al-akhiri, a tahiyyar ƙarshe ana son ka yi addu'a a tahiyyar ƙarshe. Liman makaruhi ne, abin kyama ne kana liman ka yi wa mutane sallah ba ka yi wa mamunka addu'a ba, abin kyama ne. Aƙalla ka ce Allah ka gafarta musu waɗannan da suke sallah a bayana, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, ko Allah ka yaye musu baƙin ciki da damuwarsu, ka gafarta musu, ka yi musu rahama. Amma ka yi wa mutane limanci ba ka yi musu addu'a ba, abin kyama ne, makaruhi ne, ba daidai ba ne. To da haka addu'a fi tashahhud al-akhiri, mutum yayi addu'a a tahiyyar ƙarshe ba'da salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ka yi wa annabi salati, to sai kuma ka yi addu'a ga kanka, ƙasarka, al'ummarka, iyayenka, ‘ya'yanka, kowa da kowa. In baka da lokaci ka yi rabbana atina, ta ishi komai. Bi hazil kalimat, aƙalla ka iya yin addu'a da wannan kalma: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, Allah ina neman tsari daga azabar jahannama, wa min azabil qabr, ina neman tsari daga azabar kabari, wa min fitnatil mahya, ina neman tsari daga fitinar rayuwa kamar yanzu. Yan kuɗinka ba za su yi maka mai ka yawo ba, to kaga fitinar rayuwa ce. Yan mutum zai aure da 'ya'yansa, an zo masa da masifa, sai ya yi musu gado, ya yi musu kujera, ya yi musu waye, ya je ya sai da ɗan gidansa, ya zo ya yi mata kayan ɗaki, a kore ta, kayan ɗakin su dawo ba su da amfani. A'a, a yi masa haƙuri. Na? To ya za a yi? Wajibi ne. Fahad ma a 1988 ya yi hukunci kan cewar a daina tsawwalawa a harkar aure, amma ba da ya saurare shi, duk zafin doka irin ta Saudi Arabia. To ba da za ka yi, mu ma a nan Malam Sani kafin ga radiyallahu anhu ya rubuta littafi akan wannan cewar a sassauƙa akan magana aure. Shi aure abin da ake so da shi shine mawadaci ya fele lansa yadda ya ga dama, talaka kuma ya yi gwargwadon ikonsa, daidai ruwa daidai kurji. To rigimar mata su ba ruwansu da kai talaka ne, su ne kawai a fele ne, saboda ba san daɗi da wahala ba, su kawai buƙata suka sani. Allah ya sauke. To da aka fitinar rayuwa ga ta nan iri-iri, wani mamata da fitinar mutuwa, wa min fitnatil masihid Dajjal, da kuma fitinar dujal. Wa zalika liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, abin da yasa aka ce kai wannan addu'a saboda annabi ya ce idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhiri, idan ɗayan ku ya gama tahiyyar ƙarshe, falyata'awwaz billahi min arba'in, ya nemi Allah ya kare shi daga abu huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, har zuwa ƙarshe. Na 12, at-tayammunu bis salam, sallama dama, assalamu alaikum. So ake ka ɗauko sallamarka daga gaba, assalamu alaikum, kana zuwa nan ka ce kub, amma ka je ka ɗauko dogon assalamu alai kana liman, baka kyauta ba, ba daidai ba ne wannan. Shi yasa malamai suka ce in sallama biyu za ka yi, to ta farko ka yi a hankali, assalamu alaikum, ta biyun ka ɗaga murya saboda 'yan azarbaɓi kada su riga. Dan malamai sun ce idan sallama biyu kake, idan kai sallama ɗaya aka yi sallama, wasu ka ce sallaka ta yi, wasu ko sun ce a'a sallaka ba ta yi ba sai ya yi ta biyun. Abin da ya fi sallah ta yi, amma baka kyauta ba. To ita sallama so ake yi ka kai ta dama, assalamu alaikum. In ka ɗaga haka kamar da malika suka ce ka ɗaga haka ka haka, ba laifi ba ne.
Na uku, 13, at-taslimatu saniyatu an yasarihi, sallama ta biyu a wajen hagunka, assalamu alaikum. Amma ya kaga assalamu alaikum, wa sa ka kuma karambani duk feleke ne, saboda ba koya masa aka yi ba, shine kawai ke tsammanin wa Allah zai burge. Eh, Allah ba burge shi ake ba, kawai assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kai karambanin sai kai larabci, Allah ya san zaka iya larabci ko ba zaka iya ba, yayi ka bahaushe, assalamu alaikum. Ba zai kai wani feleke da wani kar assalamu alaikum, wa isa ka ba gaira ba dalili. Ka yi da harshenka, ikhtilafu alsinatukum wa alwanukum, Allah shi yayi kowane irin harshe. Amma ga wani assalamu alaikum, assalamu alaikum, kowa ya sa shi? Wanda ya sa shi duk a karambani ne waɗannan abubuwa, karambani ne. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wannan duk wanda kaga yana wannan ba ko yayi ba, kawai zato yayi, ko kuma shi ma wani malami ne ya koya masa garau garau, shi ma ba koya masa akai ba. Sai aka ce ka yi ta bi zalaka ba tare da ka ɗora kanka wahala ba. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, shi kenan. Har ma kamar irin su Ibrahim Nakha'i suna ganin makaruhi ne kana liman ka ɗau lokacin da zaka wahalar da mamu, a'a ka yi ta ƙit, shine ajazmu bisalam, assalamu alaikum, assalamu alaikum, shine kawai abin da suka ce. An fahimta. Amma duk wannan karambani da ake yi na wani salo da wani sanabe, wannan ba wai karatu ba ne, sunansa karambani.
Saka da Ƙara ma lafiya.
Na? A wannan annabi an ruwaito cewa mamun suna kallon kuncinsa cewa assalamu alaikum. Ai an gani, ba sai kai wani haka ba kuma ba sai kai ba wanda ya saka. To ai kawai da kace assalamu alaikum, ai duk wanda yake bana ya gana. Eh to la me kace? Ba ta kace da ɓata sallah ba, amma wa ya saka? A'a, sallah ba ya riga yayi, amma wa ya sa shi? Shi yana ganin kamar yana cikin addinin ko kuma yana cikin tsari. Ba daidai ba ne. Yanzu ku da kuke lauyoyi, akwai wanda fi ku sanabe da tsirfa? Saboda Allah, akwai wanda fi lauya sanabe da feleke da har zuwa ma yake akwai masa cin abinci da cokali ko? Ko ba haka ba? According to the ba. A tafiya ma da komai so ake komai according to the order, orderly. Ko ba haka ba ne? To so ake komai kai yanda annabi ya yi, yanda sahabbai suka yi. Kada kai ka zo garin karambani ka ce wai sai ka yi wani salo. Ko ba ka yi kuwa muku ba ku? To so ake komai ya zama orderly, orderly, orderly. Na'am? Sallah ba ta ɓaci ba. Ai mu ba mu ɓata kayan mutum da wuri, saboda mu wahala ba mu ɗauko hanyar ɓata kayan mutane ba mu. Ai mu sai dai mu gyara kayan kawai, in ka ga ya lalace to ba gyaran kenan. Yawwa. An fahimta? So ake komai ka yi shi akan tsarin da aka yi shi. Ka yi shi orderly akan tsari. Ba a san ka yi shi yanzu soja da zai yi dry cleaning ga kayansa na so ake tsaye da karin guga ya goge ya yi dry cleaner ya komai. In za ka tafi wajen abin da ya sunanta kotu, ka sa riga mai kyau ka fes. In ma'aikacin banki ne da yake sa necktie, isa necktie. To so ake komai ya zama akan tsari, akan tsaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son ta ci barkatai. Shi kansa in ya taje kansa, in ba mu dubi sai ya duba ruwa ya tabbatar komai yayi. In ya alula ma, in ya zama ya riga ya taje kansa ya shafa mai sama sama yake shafa don kada ya harkitsa gashinsa. To kai dan me zaka je kana bin annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka zama wani garau garau, ka zo na hargitsa kaji baka iya shiga ba, ka dinga shiga wata iri. An fahimta? To da haka sallama ta biyu a hagu.
Ƙara ma lafiya.
Limaru ya dan abin da aka ruwaito annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kana yusallimu an yaminihi, yana yin sallama wajen damansa, wa an yasarihi da hagunsa, hatta yura bayada khaddahu, har a ga kumatunsa. Na 14, azzikiru, zikiri, waddu'a da yin addu'a ba'da salami bayan sallama, lil ahadith al atiya, dan hadisin da su zo. Amma akwai wani abu da su limamai suke dora wa mutane. Wai liman idan shi ya yarda ya yi addu'a bayan gama sallah, da ka bi shi sallah ka tashi baka tsaya ya yi addu'a ba, wai sai ya dinga jin haushinka. Akwai wani a masallacin cikin gari, kada kowa ya tashi, kowa ya zauna sai an yi addu'a. Kaga shi ba duk irin wannan karatun ne da ba shi da ma'auni, ba tif.
Ba da tif aka auna karatun ba. An kai ko kaga shi limami na hararaka, ko ya dinga cewa irin yaran nan marasa kunya, an zo an gama sallah. Mai risala cewa ya da liman ya ce assalamu alaikum, ba kai ba shi. Ya kenan, ba kai ba shi, kun gama. Idan direba ya kai ka tasha, to me rage? Ba ruwanka. Da ina kai ka tasha, da kai da shi kowa ya kama gabansa. Ko canji ba kai da shi, ka biya ɗan kamasho. Sayyidina Umar, wani limami ya zo ya ce yana so idan an gama sallah zai dinga mutane addu'a. Ya ce to ba za ka yi ba, wato kana son ka shugabance su a sallah kuma ka shugabance su bayan an gama sallah, to ba za ka yi ba. Shi kenan. Da ka wanda ya ga zai shi limamin da zai addu'a an gama sallah, mamun da ya ga zai tsaya ya yi, ya tsaya yi. Wanda ya ga ba zai tsaya yi ba, bai laifi ba. Malam Abubakar kuma Allah ya ji kansa, in an gama sallah a masallacin Sultan Bello, Malam Yahaya Yola ya juyo ya ce salati 10 ga Annabi, Fatiha da wace ce, wace ce kul huwallahu, wace ce falaki da nasi, wace ce kaza. Ai ta yi. Malam Abubakar Gumi na zaune, shi dai ba yi yake ba, amma dai zai yi shuru. In an gama ya yi karatunsa. Sai da aka ce ai ya kamata a karanta littafin Shehu Dan Fodiyo. Wanne za a karanta? A karanta bayanin bida'i. Aka ce to a sa. Ana yi, sai aka zo inda Shehu Dan Fodiyo ya ce yin addu'a bayan gama sallah Annabi bai ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Ali bai ba. Sai mutanen masallaci suka ce to me yasa mu ake mana? Yace ga liman. Ya ce to liman ka ji yau ga liman na yau mai nasa a ciki? Ya ce ga liman nan. Tun daga nan sai aka daina yin addu'a bayan, amma ina jin yanzu suna yi wani lokaci. An yi wani limami daga baya da ya dawo yana ya rasu, shi ya dawo yana yin kayansa. Duk da haka an fahimta yin addu'a bayan gama sallah. Akwai wani mahallin littafi ya rubuta akan sai an yi addu'a bayan gama sallah. Abin da zaka gane shine in kai karatunka ya nuna ma a yi addu'a bayan gama sallah, ka yi kayanka, amma kada ka ga laifin wanda bai ba. Idan kai karatunka ya nuna ma kada a yi, to ka yi, ka tsaya a ra'ayin kada a yi, ba sai ka haikewa wanda yake yi da rigima ba. Dan me? Babu wani bayani da Annabi ya ce a haɗa a yi ko kada a haɗa a yi. Tunda ko ba wani hukunci a wurin, ka bar shi a yanda yake. Amma in wani ya ijtihadi ya ce zai yi, sai ka ce Allah ya ba da sa'a. To da ka azzikiru, yin zikiri bayan ka gama sallah, wa du'a'u, da yin addu'a bayan ka gama sallah, ba'da salam, bayan ka sallama, yana da kyau lil ahadith atiya, dan hadisin da za mu karanta. Na ɗaya, an Sauban radiyallahu anhu qala, Sauban ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya kasance idan sarafa min salatihi, idan ya gama sallama da ya ce assalamu alaikum, istaghfara salasan, sai ya istighfari uku, shine astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shikenan, astaghfirullah. Ai ban iya kashewa ba. To na'am, me kace?
Sale sale ne yake magana.
Ai shi ne ta faɗa min ai, amma ya zabi ba sai mun kai wannan gashi ba.
Suna da
A'a, to mu tsaya a nan, sai mu tashi akan na 14. To alhamdulillah. Na'am, na'am, karatu?
Karatun Qur'ani a sujada.
Eh, addu'o'in da suke cikin Qur'ani idan za ka yi su, za ka yi su yadda suke. Wasu kuma sun ce za ka canza su, misali kamar rabbana atina fid dunya, sai ka ce Allahumma atina fid dunya hasana. Ka fahimta? Za ka iya cewa Allahumma rabbana tuzigh qulubana, ka kala da Allahumma, ya zama da ba Qur'ani ka karanta ba a wajen wasu malamai. A wajen wasu malamai suna ganin ba komai.
Salamu alaikum. Yaushe za a yi wa liman tawaye
Wai yana tambaya yaushe za a yi wa liman tawaye.
a sallah?
Da lokacin da za ka wa liman tawaye shine idan kana gudawa, kuma kaga alama cewar gudanar ta matse ka, kaga cewar za ka je ka yi a wando, sai ka fita, sai ka ƙarasa sallaka da wuri, ka je ka tafiyarka. Ko kuma idan ya zama na cewar kana da ciwon fitsari, in ba ka yi sauri ka fita ba za ka iya a wando, sai ka sauri ka ƙarasa sallaka ka tafiyarka.
Wai idan ya raka'a biyar, ya raka'a huɗu kuma ya
A yau in wannan ne, idan liman Allah sallah raka a huɗu a zahar, la'asar, isha, In ya raka a huɗu, in ya miƙe ta biyar, sai ka zauna kai masa tasbihi. In bai ji ba, sai ka ce liman ta biyar fa za ka, ba laifi.
Wa a cikin ɗan sanarwar da kake yi a Freedom, na ji ka ce wai Kiristoci ma za su iya istighfari. Da kace idan laifuka sun yawa a ƙasa.
To wa ya ce Kirista ba zai istighfari ba? Ai yana yi, ba ka jin karatun su na radio ran Lahadi ko ran Laraba, addu'ar tsakiyar mako a radiyon Kaduna, ba ka ji suna istighfari? Wane ne ya ce to in an yi istighfarin wa aka yi wa? Ba Allah aka roƙa ba? To ah, to wai dan na ce hatta kiristoci su ma su ta istighfari dan Allah ya kawo mana rahama a Najeriya.
A gani su addu'a su.
To me laifi? Ba su yi Allah laifi? Ko Allah ba nasu ba ne? Su ma a addinin sa akwai istighfari ko babu? Ana istighfari. Wannan duk galibi irin wannan ƙarancin tunani da fahimta ne. Ya za a yi ce Kirista ba zai istighfari ba ko bai Yahudi ba zai? Wanda ma ba shi da addini yana istighfari, Buda ma yana istighfari. Ka fahimta? To
Mu da mun yi da sallah sai mun yi addu'a gaba ɗayan jama'a.
ya yi kyau. Na? Eh, fitinar mutuwa shine mutum ya waye gari ya mutu ba imani, ya kusa mutuwa ya zama kafiri, ko ya mutu a halin da yake sabo, ko yana ganiyar sabo kuma ya mutu. Ka fahimta? Na? Eh. Eh. Wai ko kuna zaga ku karɓo taimakon nan kuwa?
Eh, suna zaga.
To, na? Na me? Alƙunut. Alƙunut ai addu'a ce. Za ka yi da?
Hausa.
In baka iya da Larabci ba sai ka yi da Hausa. Me ya hana ka? Ai babu wani dalili na nassin Allah da Annabi da ya ce ga harshen da dole sai ka yi addu'a da Larabci, babu. Malamai ne suke ta fahimtar su kawai suke bayanin su, ba wata hujja. Na? A sujuda tilawa ai dama wannan kalar da kai tsaye, in ka ga dama ka yi da Larabci, in ka ga dama ka yi da Hausa, in ka ga dama ka yi tasbihi, in ka dama ka yi zikiri, in ka ga dama ka yi la'akari da abin da sujuda ta zo da shi na aya, ka roki abin da ya dace da wannan. Ake eh a haɗa sallah? To a ƙware kuwa, idan shi liman ya ce shi ba za a haɗa sallah ba ana ruwa, kai sai ka tashi kai isha ka tafiyar ka, shi kenan. Ko da Imam Maliku ya ce a haɗa sallah da damuna, ai malamai ba su yarda da ra'ayinsa ba, amma daga baya kuma ya karɓu. Kaga mai fiqhu sunna ma ya kawo shi a matsayin hadisin Ibnu Umar, amma Albani da ragowar malamai sai sun ce ba hadisin, kuma haka ne, babu shi. Haɗa sallah saboda ruwa ya halatta ko saboda zafi. Ai wayanda suka je Saudi Arabia ma bana aikin haji, ai su ma an musu wannan fatawar ma saboda rana. In ya ƙi, kai sai ka haɗa ka tashi ka ci ko ɗaya ka tafiyar ka, ai ya halatta haɗa sallah, ai ba sai da ruwa ba. Idan ya zama na akwai wani abu muhimmi ma a kanka, misali a ce banki ledger account za a rufe account, kuma ya zama na cewar ga masu bincike na kuɗi za su zo banki gobe, kuma aikin nan dole a gama shi, ko ba za ka tashi daga banki ba daman sai ka yi balance. To aka zo wajen ledger account da za a rufe, ya zama da ba makawa, sai ku haɗa azahar da la'asar ku ci gaba da aikin ku kawai don ku sami isasshen lokaci, ko ku haɗa magariba da isha kawai don ku ci gaba da aikin ku. Ko misali an zo ana wani mitin muhimmi, kuma idan aka ce a je a yi sallah a dawo, tunanin zai canza, ko za a zuga waɗansu zo da wani ra'ayi sabo, sai a ce kun ga mu ƙarasa mitin ɗin nan mun tashi sai mu haɗa sallah. Ya halatta duk, ba wanda ya ce ba daidai ba ne. An fahimta? Eh to halwa kai ne kullum wato controversial kenan, ka kawo wannan kullum dai ka kwaso. To bismillah, baka taɓa yin halwa ba? Kana so ka yi? To aikin da kake na al'umma ne ko zaman kanka kake tukunna? Eh to shikenan.
Ta kwanan nawa za ka yi? Ta kwana 7? Ko kada ka wuce kwana 7, saboda ai kai baka shan ƙwaya, bare a ce ka ta kwana 40 don ka daina shan ƙwaya. Baka yin wani abu mara kyau, bare a ce ka yi ta kwana 40 don ka daina. Tunda lafiyar ka lau, kawai so kake ka yi, to kada ka yi tafiyar ta kwana 7. Ka fara Asabar ka fito ran Juma'a. Halwa, abin da ake cewa halwa shine mujarati. A Makka mujawara, mutum ya shiga masallacin Makka ya yi mujawara, ya zama da cewa ba abin da zai fito da shi daga cikin masallacin Makka sai ko cin abinci ko zuwa bayan gida ko kuma wanka ko larura, amma yana cikin masallacin Makka. Wannan mujawara ce malamai suna yi. A yanzu ba koyaushe ake ba, galibi malamai suka shekara 40 a duniya sukan je su yi mujawara, su zauna a cikin masallacin Makka ba fita, wani shekara 1, wani wata 6, wani kwana 40, wani ma ya fiye da haka, wani ma ya shekara 10 ma yana cikin masallacin yana mujawara kawai na cewar ya samu abin nan, ko kuma a'a yana so zai yi wani littafi ko zai fuskanci wani abu ya tafi Maka ya je mujawara. To ita halwa kamar yadda malamai suka faɗe ta, irin su Ibn Muflih, irin su Gazzali da sauransu, shine ana yin halwa ne saboda samun tsarkin zuciya, ko kuma saboda tuba ga Allah daga laifi, ko saboda samun gyaran tarbiyya, ko kuma saboda mutumin da kamar yadda misali yanzu in ka tafi asibitin Aminu Kano akwai psychiatric section, in mutum yana shaye-shaye a kai shi su kulle shi, ba zai fito ba sai wata 6 wata kaza, saboda ya zama na a ta bashi magani har ya daina shaye-shaye. Duk da halwa ce, duk nau'in halwa ne, amma sai dai ita halwa ana yin ta ne da zikiri. Sharaɗinta shine malamin da zai saka halwa ya zama shi kansa ya cika sharuɗan ya saka halwar, ya zama ya san ɗabi'ar ɗan adam da halayyarsa, ya san irin zikirin da ya kamata ya baka, kuma ya san abin da ya kamata ya ɗora ka a kai, kuma ya san aikin da ya kamata ya sa ka a kai don ya gyara zuciyarka ne, ko kuma a dan ka samu hasken rayuwa, ko kuma don ka samu sabon tunani ne, ko kuma masu physics ko chemistry za su shiga su yi don su samu su ƙirƙiro wani magani ko wani abu daban. Da haka idan kai kana son kai halwa, to kada ka fiyar ta kwana 7. Ka fahimta? Yauwa, kada ka fiyar ta kwana 7. Kuma zikirin da za ka yi shine ka je ka ɗauki istighfari da karatun Alkur'ani, ka gane ko? Su biyan nan su za ka ɗauka. Ka kwana 7, ka shiga ran Asabar, ka fito ran Juma'a, ka tafi masallaci. Inda hali ko kai a gida, a gidanka ko wani wuri, daman galibi halwa an fi yin ta a wani wuri keɓantacce, ka gane ko? To amma za ka iya yin ta a gidanka kusa da inda za ka dinga jiyo sautin sallah. Kuma shi in ka shiga cikin halwa ba fa waya, za ka ajiye waya, ba radiyo, ba komai. Abin da kawai za ka dumfara karatun Ƙur'ani, istighfari. In ka gaji da wannan kai wannan, in ka gaji ka huta, in ka gaji ka huta, ka tashi kai sallar dare, bacci ya kwashe ka da ƙarfin tsiya ba don ka shirya ba, ba magana ka ci za ka kwanta, a'a za ka ta yi ne da ka ji jikinka ya yi rauni ka huta, in bacci ya kama ka ka yi baccinka, in ka tashi amma ba ka yi ba waya, duk wani abu na ashigal za ka koma ne ga Allah kawai, cewar ka zo wurin Allah ne kana neman fatahinsa. Ka fahimta ko? To amma akwai a ce a yi ta kwana 40, a yi ta kwana kaza, ya danganta. Amma sharaɗi na halwa, shi malamin da zai saka halwa ina da sharaɗi da zai cika, kai kuma akwai dalilin da zai sa a saka halwa. Amma tunda kai kana sha'awar da ya yi ta, to ka je ka yi ta kwana 6, ka shiga ran Asabar ka fito ran Juma'a. Ka fahimta? Kuma kada ka sake yi daga wannan, amma ka je ka yi don ka samu natsuwa, kuma ka yi kusa da inda za ka dinga jiyo kiran sallah na asuba, na azahar, na la'asar, kana bin sallah. Ka gane ko? Yawwa. Ko da malaman da sukan yi don wasu dalilai, ka gane? Kamar da can misali, kamar sufaye, in aka ce mutum yana shaye-shaye ko yana fasikanci ko yana wani abu ba daidai ba, to akan zo a sa shi halwa da zikirin da ya dace da shi, a ba shi kwana 40 ko a ba shi kwana 60, ka gane? Saboda kafin ya fito ya canza. Amma mutum ya shiga halwa ya fito a ce shi Allah ne, to kaga wannan kafirci ne. Amma shi wanda yake ba za mu ce da shi kafiri ba saboda jahili ne. Amma ka shiga halwa ka fito ka ce komai Allah ne, to wannan ba musulunci ba ne wannan.
Ka gane? Amma ka shiga ka fito da tsarkin zuciya, da tsarkin tunani, da tarbiyya mai kyau, da kyakkyawan tunani, wanne yana da kyau? Ka fahimta? To a ya isa haka kuma. Allah ya gafarta mana. Akwai Imamu Galadanci, dattijo, mutumin kirki, salihin mutum, mai mutunci, mai tarbiyya, mai tawalu'u, wanda baya muzanta kowane mutum, ba ruwansa da shekarun mutum sama ko ƙasa, zai girmama ka. To Allah ya masa rasuwa ran Lahadi, an yi jana'izar ran Laraba. Za mu dinga yi masa addu'a har tsawon wata guda muka gama karatu. To akwai wasu waɗanda yanzu ba zan iya tuno su da Allah ya masa rasuwa ba. Daman Salisu ne ke rubutawa kuma bayan yau kuma akwai Malam Abubakar, limamin mai jan mai tafsiri a Turayim. To shi ma akwai mai jan bakinsa, Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya bashi firdausu la'ala, ko kuma Allah ya ba mu tsahori da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.